Yanzu kalmar da ta fi jan hankalin jama'a game da ci gaban tattalin arzikin ƙasar Sin ita ce sabon ƙarfin samar da hajoji da hidimomi masu ƙarko. Idan ana da fasahar zamani yayin sarrafa kayan sawa a cikin ɗakin aiki da babu kowa a ciki, ta yaya ake sarrafa kayan sawa da auduga? Idan ana amfani da fasahar zamani yayin aikin gona, ta yaya ake samun sabon ci gaban aikin gona mai dogon tarihi? A cikin shirin Kwaɗon Baka game da sabon ƙarfin samar da hajoji da hidimomi masu ƙarko, mu kalli sabon zagaye na juyin juya halin kimiyya da fasaha da yadda zai kawo sabon sauyi ga masana'antun ƙasar Sin.
Masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Kwaɗon Baka. Sunana Fa'iza Muhammad Mustapha. A cikin shirinmu na yau za mu lalubo ɓangarorin da manufar sabon ƙarfin samar da hajoji da hidimomi masu ƙarko ke taka rawa. Abinci abu ne mai matuƙar muhimmanci ga rayuwar jama'a. Amma ta yaya wannan manufa za ta cika kwandunan kayan lambu da ma buhunan shinkafa ga jama'a? Akwai wasu batutuwa uku da nake son in mai da hankali kansu a yau, wato noman tsirrai bisa babban tsarin noma na zamani a masana'anta. Sabon hannu na iya noman kayayyakin lambu masu kyau. Tsirrai na rayuwa a cikin gini. Waɗannan dukkansu wasu sirrika ne da na matsu in je in lalubo, don haka ku biyo ni mu je tare. Me ake nufi da noman tsirrai bisa babban tsarin noma na zamani a masana'anta?
其实育秧生产线它其实是指育水稻和油菜秧苗的一条流水线。我们从第一步浸种、浸泡之后的种子，它就是这样的。秧盘是在楼上做这种输送带下来，下来第一道就是覆土，然后我们再上这个水稻种子，再覆水，再覆一道面土，就可以进暗化催苗室。可以随时的控温度和控湿度，就避免自然灾害对水稻的影响。你现在能看到它的这个雾化已经出来了，其实就是在给我们的秧苗水分，水分够的时候，它就会自动停止。
A 'yan shekarun baya, an kafa kamfanonin noman dashen shinkafa a yankunan noman shinkafa, kuma sun samu ci gaba cikin sauri a ƙasar Sin. Yanzu ana samar da dashen shinkafa farantai 1,600 a kowace awa a cibiyar noman dashen shinkafa ta ɗakin adana hatsi na Tianfu. Ana iya amfani da dashen shinkafar a gonaki kadada 2,000 a duk shekara.
Ta yaya fasahohin zamani da ake amfani da su wajen noman tsirrai suke ƙara inganta aikin gona?
像通过我们这样的育秧生产线育出来的秧苗，它的成苗率能够达到95%以上，而且你看它是一条一条的，非常有规则的，就有规则，它就可以更加的节约种子，所以我们每亩土地可以节约1.5斤的种子，也就是节约60块钱。而且我们还有一个好处，就是它在未来在插秧的时候，它的漏秧率可以降低10个百分点。
Amfani da na'urorin noman dashen shinkafa na zamani ya sa an sauya wurin noman dashen shinkafa daga gona zuwa ɗakin aiki, lamarin da zai magance matsalolin halittu da za a gamu da su yayin noman dashen shinkafa, tare kuma da kyautata ingancin dashen. A sa'i ɗaya kuma za a rage ma'aikata da kuɗin da ake buƙata.
Ko kun san cewa ni ma sabon hannu zan iya noman kayan lambu masu inganci a cikin wannan ɗaki? Malam Joe, menene sirrin da zai ba sabon hannu kamar ni damar noman kayan lambu?
我们有一套人工智能算法在背后。温室里有很多传感器，能预测到作物生长状况，通过一些数据采集、分析、计算，能够辅助一些稍微缺乏经验的管理者，给一些控制建议，指导他们做一些生产管理决策。现在基建正在给番茄灌营养液。
Wannan shine karo na farko da masanan ƙasar Sin suke amfani da fasahar AI kan jagorancin aikin noman dashen shinkafa a cikin ɗakin da aka kafa da gilashi. Yanzu An noma nau'o'i uku na tumatir da na gurji ɗaya a wuri mai faɗin murabba'in mita kusan 2,000.
Every day, every hour, we're going to receive a new message by our artificial intelligence.
Okay.
It told us that we should turn on the light at 10 o'clock. 3, 4, 5. Now we're on. Thank you very much. And you've been part of our team now.
Thank you.
All right.
It's easy.
Yeah, very simple, easy.
Malam Joe, ko akwai bambancin ɗanɗano tsakanin kayan lambu da aka noma a nan da kuma irin waɗanda muke saye a kasuwa?
我们找一个成熟的番茄尝一下。
Okay. Okay. 嗯，好吃，akwai daɗi.
我们来测一下它的糖分。
OK。
尝一下，你看一下这个糖度有多少。
OK。11，shi。
Yes。市面上我们能买到的番茄基本糖度在7到9左右。
A cikin ɗakin gilashi ana noman kayayyakin lambu ba tare da fesa ruwan takin zamani ko kaɗan ba. Sai dai a ɗauki matakan maganin cututtuka ta hanyar sarrafa muhalli. Kayayyakin lambun sun fi inganci.
Wani irin tasiri ake samu daga noman tsirrai a cikin gini? Na ji an ce za a iya samun tan 50 na kayayyakin lambu a kowace shekara daga fili mai faɗin murabba'in mita 100, wanda ke nufin cewa abin da ake samu ya ninka na gonakinmu na gargajiya har fiye da sau 100. Sai ku biyo ni mu je mu gani.
Tsayin ɗakin noman kayayyakin lambu ya kai mita 10. Benayen noman sun kai 20. Ya kasance wani kamfani mai sarrafa kansa mafi tsayi a duniya.
Amma to malama, wani irin ƙalubale ake fuskanta wajen gudanar da irin wannan tsarin noma mai hawa-hawa da tsayi, kuma yaya ake gudanar da ayyuka a nan?
这里面有两个问题是我们的难点问题，就是这么高的这个环境下，你的人怎么把这个菜种上去，然后怎么收下来？第二个问题就是在这么超高的环境下，如何实现第一层到20层它这个环境的这个均匀？我们要解决这些问题，那么首先我们采用的就是我们自动化的一些技术。第二个呢，就是您可以看到这儿，这里有一个这个白色的管子，我们的二氧化碳新风系统都在这里面。那么我们整个的这个层间，它就是非常均匀的这样一个环境。
Aikin noma bisa benaye 20 na da wahala. An warware matsalar noman shinkafa daga ƙasa zuwa sama.
Malama, me yasa launin fitilun yake kamar haka?
它的颜色是我们根据植物生长最需要的红光、蓝光一定比例给它配了，做成我们的 LED 这个产品。我们给了植物最好的一个生长环境。原来它要长70天，现在就30多天就能成熟。
Banda haka, a cikin kamfanin ana amfani da ruwan sinadarai mai gina jikin shuke-shuke. Fasahar za ta rage albarkatun ruwa kaso 90 bisa hanyar noma ta gargajiya.
Irin wannan tsarin noma mai hawa-hawa zai iya taimakawa wajen samar da ƙarin abinci ba tare da buƙatar fili mai yawa ba. Wannan wani muhimmin ɓangare ne da ake bincike kansa a masana'antar aikin gona ta duniya. Babu shakka a nan gaba kaɗan za a iya noman kayan lambu a wurare kamar birane da hamada da cikin jiragen ruwa. Sabbin ɓangarori da fasahohi masu tasowa, kamar amfani da ƙirƙirarriyar basira a aikin gona, hanyoyi ne da ƙasar Sin take bi wajen zamanantar da ɓangaren da kuma lalubo damarmakin da ke tattare da manufar sabon ƙarfin samar da hajoji da hidimomi masu ƙarko a ɓangaren aikin gona. Shirin Kwaɗon Baka kenan na yau, sai mun haɗu a shiri na gaba.